Shiga. To da muna shiga kawai shine ma'aikata suka kama ni.
To yanzu shi wannan block bridge din,
Eh.
ka san da cewa na bindiga ne?
Gaskiya gaban.
AK-47.
Eh.
Sannan ka san abin da ake yi da AK-47 ko baka sani ba?
Gaskiya na sani.
To me ake yi da AK-47?
Tsaro ake yi da shi.
Eh?
Tsaro ake yi da shi.
Da wa kenan, su ke tsaro da shi?
Ma'aikata.
To waɗanda ba ma'aikata ba ko suke da shi?
Gaskiya ban sani, ni ma ban ma san wanda ake kai musu ba, don ni yana tura shi kwana wurina ne.
Yanzu AK-47 baka san abin da barayi, criminals ke yi da ita ba?
Eh, suna kashe mutane da shi.
Eh, dan ina ne?
Ni dan Kaduna ne, amma na kai wajen wata 3 da zama a Jos yanzu.
Shekara ka nawa?
Shekara na 38.
To, me ya faru 'yan sanda suka kama ka, don ka ji abin da shi ko da ya faru?
Eh, ina sana'ar zinariya ne a Jos. So rana da sai abokina James, wanda muna haɗu, shi overseer mu ne a wurin maina, a wurin zinariya. Sai rana da ya ce don Allah zai kawo wani abokin shi kwana a wurina, gidan shi ya cika. Da ranar da ya kawo shi sai ya kwana, washe gari dai sai ya ɗauka abu a cikin sos sai ya bashi.
Ina ne a cikin so?
Lokacin ban sani, yanzu ne aka zargin wa bullet. So da ya tafi da shi guda 50, sai ya tafi sai ya ɗauka 19,000 sai ya bani.
Wa baka 19,000?
Shi James.
To.
Daidai abin ya kwana 2 kai wajen wata kuma sai shi wannan ya sake zuwa, ya zo ya kwana. Da ya sake kwana sai ɗauka abu a socks. Ni tunani na bai kai man tambaye shi me yake bashi a lokacin ba. To sai ya tafi. To ina na wurin zinariya, ban da namban shi Abubakar ɗin ma san sam. To ina wurin zinariya muna kan tono, an fito da kasa, dama ran Monday ne za a wanke kasan. To sai ya kira ni, don Allah ina nan kusa? Na ce mashi eh, ina wurin harkan zinariya. Ce don Allah in ɗauko mashin da sauri, Abubakar ya shiga cikin Jos, don Allah jin kalau mashi block bridge.
Eh, block bridge.
Abin bindiga, amma AK-47.
Wace irin bindiga? To.
To sai na taso, sai na kira mai mashin, sai na ce mashi da Allah ya zo ɗauke ni a dajin da muke tonon zinariya. Sai ya zo ya ɗauke ni, muka kama hanya. Da muna shiga.
Wane ne ɗauke ka?
Wurin mai mashin.
Ya kake da shi?
A shi dan goyin ne, zan je wurin zinariya sai ya ɗauko ni.
Okay.
Eh.
Ka san shi amma ko?
Eh, ban waye shi da daidaiwa ba, don zama na Jos ma ina tafiya wata 3 kenan.
Eh, amma dai ka waye shi ai.
Eh, na waye shi.
Ka ce duk zaka je shi yake ɗaukar ka.
Eh, zan je wurin zinariya, haka ne. To da ya ɗauke ni muna zuwa, dama shi Abubakar din da ya tura man namba, sai na kira shi, sai na ce mashi yana ina? Sai ya ce ma yana hanyar Bauchi a wani hotel a wurin. Na ce mashi kai, ba zan iya zuwa nan ba. Sai ya ce man to zo Nyongton Hotel. Na ce ina ne Nyongton Hotel? Sai ya ce ma ina shigo Anguldi sai duba hannun haguna, zan gan akwai gate, sai shigo ciki, shi yana nan a ciki. Da ina zuwa sai muka duba daidai gate din, sai na gan an rubuta bakin gate din Nyongton, sai muka shiga. To da muna shiga kawai shine ma'aikata suka kama ni.
To yanzu shi wannan block bridge din,
Eh.
ka san da cewa na bindiga ne?
Gaskiya gaban.
AK-47.
Eh.
Sannan ka san abin da ake yi da AK-47 ko baka sani ba?
Gaskiya na sani.
To me ake yi da AK-47?
Tsaro ake yi da shi.
Eh?
Tsaro ake yi da shi.
Da wa kenan, su ke tsaro da shi?
Ma'aikata.
To waɗanda ba ma'aikata ba ko suke da shi?
Gaskiya ban sani, ni ma ban ma san wanda ake kai musu ba, don ni yana tura shi kwana wurina ne.
Yanzu AK-47 baka san abin da barayi, criminals ke yi da ita ba?
Eh, suna kashe mutane da shi.
Amma kuma ka yadda ana alaka da kai akan wannan?
Eh, sosai ne ya same ni a ranar kawai. Son
So shi wannan wanda kace dan kabu kabu, abokinka wanda yake ɗauka, shi yana nan wurin?
Eh. Eh. Eh, da ya ɗauko ni da ya kawo.
Yana nan wurin?
Eh, yana wurin nan.
Shi ma an kama shi?
Eh, an kama shi.
Ya suna ne?
Wen.
Eh?
Wen.